Masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman na wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. A cikin wannan shiri na Kasuwa Gidan Albarka, muna ci gaba da kawo muku rahotanni inda muke tattauna tare da shugabannin 'yan kasuwa daban-daban a faɗin jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa, da kuma sunanka.
To, ni ma ina muku barka da zuwa. Ko sunana Alhaji Haya Umar Soda ta Kace Magos.
To Alhaji, kasancewar wannan kasuwa taku mun ziyarce ta kuma mun ga yadda ake ci gaba da hada-hada na al'amuran yau da kullum. Ko ya farashin wannan kasuwa yake a daidai wannan lokaci, duk da yake ana iya samun sauye-sauye kuma kowane lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Kamar ka tambaya ta kasuwa, kusan yanzu dai abubuwa gaskiya sai mu ce sama suke yi, saboda farashin koyaushe ƙara hauhawa yake. Farashi da dama ko wani irin abu, kamar yanzu irin waken suya ya kai 50,000, 50 ba ɗaya. Masara ma 50,000, haka zalika dawa 42,000, gero 50,000. To dukkanin dai farashin farin wake naira 65,000 har 70 ma in yana da kyau, da yake shi kyawu ne shi ka bashi farashin shi.
To a mai girma ciyaman, me ke kawo tashin waɗannan kayayyaki, kasancewar waɗannan kayayyaki don nan gida Najeriya ake noma su?
To Allah shi ka kawo tashin abu, ina Allah shi adda zamani. Duk abin da kaga ya faru ga al'ummar musulmi daga Allah ne. Kaga ba za mu ce wani abu ka kawo farashin su ba, illa dai Allah ya kawo darajar farashin abubuwan ne sun kai sama, kuma in ya ga dama shi ka saukar da su. Babu wani mutum da ya isa ya taka rawa ko wani gani na cewa abu zai iya sa shi ya tsada. Wannan daraja daga Allah ne kuma sauƙi daga Allah ne. Illa dai koyaushe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara sauwaƙa mana sauƙin rayuwa bisa ga halin da al'umma suke ciki, saboda tsananin gaskiya ya yi waya. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi na al'amura na rayuwa na yau da gobe.
Amma ya yanayin sana'a yanzu, ana siyan kaya kuwa?
To gaskiya ba mu da kasuwa irin haka nan, ba a sayi. Gaskiya ba farashi irin haka nan. Na yau a ce buhun masara naira 50,000, to mutum magidanci ya zo da kuɗi ne a ce zai ba naira 50,000 ya sai buhu ya kai ya aje, kaga ɗawainiyar rayuwa ta yi yawa. Gaskiya akwai rashin ciniki ga kasuwanmu gaskiya.
Duk waɗannan kayayyakin abinci, shin kuna zuwa wasu jihohi ne so su koko duk daga nan Zamfara aka sayan su?
Eh, akwai waɗanda aka hita wata jiha a sawo, amma dai kashi 8 cikin 10 don na jihar Zamfara ne. Kaga yanzu kamar gero, gaskiya ta jihar Zamfara tana da ƙarancin gero, sai mun hita jihohi irin Gombe, Bauchi, an nemo gero an shigo da shi. Kuma saboda wahalhalu na rayuwa irin tsadan mota mi zaka isko kayan su ma sun yi sama. Masaran ma ita ma gaskiya tamu ta jihar Zamfara ta yi ƙaranci bisa ga la'akari saboda ƙarancin noma da aka samu. Sai an haɗa da wasu jihohin dai an sau ɗin an kawo domin a samu ci gaba irin yadda ya kamata.
Mai girma ciyaman, yanzu in mai kallon mu da sauraron mu zai iya cewa yana son ya shi ma ya shiga wannan hulɗa ta kasuwanci, nawa zai tanada kuma wace hanya zai bi?
Ai to, ita kasuwa ta 'yan hatsi kasuwa ce wadda Allah ya azarta da rufin asiri. Ka cokan ma ko ma baka tanadi kuɗi ba, in ka shigo kasuwa hatsi Allah zai iya kore abin da zaka iya ci. Dan akwai wanda za a ce ma ɗan ajawo. Zaka iya ganin mutum ya zo da kaya ne ka tara ka yi ciniki idan ka iya kasuwar kuma ku shirya da shi. To kila da Allah cikin kasuwar kana da wannan uban gida gare ka, zaka iya ce ga abu an sallama ma kaza, ya baka kuɗi ka biya shi kuma ya zo ya aza maka naka. Shi kuma jari, ka san ita kasuwa ko ka cewa dai ko baka da komi, jarin ka ga ajihun ka shi yafi. Idan ka tanada wani abu ka shigo da shi, to zaka isko in Allah da za a yi kasuwa irin yadda ya kamata. To amma kuma shi jari yanzu kaga ana cewa buhu naira 50,000, yanzu ko miliyan guda kan riƙo gabo ga kayan gona sai ka isko ko buhu 20 ba ta sayi.
To kaga abubuwan sun yi sama. Sannan kuma kamar yadda kace, wace hanya ko mutum zai bi ya shigo, muna da tsare-tsare. Ba kawai za ka isko kasuwa hatsi ba kawai ka shigo ka ce kai ka shigo ka yi kasuwa. Wajibi ne sai ka zo ka isko mu, mu shugabanni, kana so ka shigo wannan kasuwa domin ka gudanar da irin wannan kasuwanci. To kila Allah mu cikin maganar da mun kai da kai za mu maka tambayoyi: me yasa ta baka shawa ka shigo, daga ina kake? In ma habba mu waye ka ba, sai ka kawo mana wanda ya san ina ka hito, domin al'ummar na irin rayuwa, irin halin da ake ciki. Sai ka kawo mana wane ne ya san ka, sannan sai mu karanta maka dokokin wannan da su tsare, sannan sai mu baka damar ce to Allah ya sanya albarka, Allah shi bada sa'a.
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe me kiran ka ga membobinka na wannan kasuwa na ɓangaren a baiwa gwamnati haɗin kai?
To abin da ake kira na ga membobi na duka dai, dukkanin mu duka mu tare mu ji tsoron Allah, domin ba dan kaga abu na hauhawa kai kuma ka zo ka dinga ɗaukar guri kana ƙara samun rayuwarka domin kai ka samu kana murna, shi kuma wani ya ce na cikin damuwa. To Allah ba ya son haka nan. Duk sadda ka samu kai ma ka sauƙaƙa, mai saye ya zo ya ji daɗi, ya je shi ma ya amfani da abun nan. In ma mai sayarwa ne, shi ma can wani ya sayi gare. In mai kaiwa ne gida ya amfani da iyali, kuma ya kai gida ya amfani da shi da iyalinsa. Sannan ina horon su da cewa kamar yadda na ce a ji tsoron Allah, ya zamanto buhu a tabbatar da duk buhun da za a zuba to a cika buhun nan, a tabbatar da ya kai tiya 40. Gar a samu buhu na ƙasashe mutum ya zo ya sai ga abu ya yi sama ya tiya auna, da ka rasa tiya guda ga buhun nan shikenan ka rasa ₦1,000 da wani abu, kaga tun na wani abu ya shiga. To don haka shi tsoron Allah kowane ɓangare akwai shi. Bisa ga gyaran mu 'yan hatsi da biyayya ga wannan gwamnati mai albarka da Allah ya albarkace mu da ita, to ya kamata a bata goyon baya, domin duk wannan tsadan ma da kaka gani muna cewa wai farashi kaza kaza, in ga kwanci hankali an ka shiga dazukan an kai noma, to duk wannan tsada wallahi ba za ta tabbata ba. Dan rashin har da ƙarancin abun ya taka rawa 100% bisa ga hauhawar abun, saboda wani daji da za a shiga a yi noman bai shigowa. To amma saboda Allah ya bamu wannan mai girma gwamna, irin jajircewa shi da irin hanyoyin da ya kabi da matakan da ya ɗauka na sha'anin tsaro, to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa, da kuma makusantan shi masu ba shi shawara, Allah shi ba su shawara, ya ba su ikon ba shi shawara ta gari domin cimma inna an ka nufa. Saboda jihar Zamfara jiha ce wadda Allah ya albarkata da arziki na noma. Kusan in ce maka duk faɗin Najeriya jihar Zamfara tana iya ja da kowa kan sha'anin noma. Dan da dawa ga da kaka gani, jaddawa da muka cewa jaddawa, to duk Najeriya ba jihar da ba ƙasar da aka noma jaddawa irin jihar Zamfara ba. Duk inda aka sai da ɗauke ta daga nan aka yi ta. Musaran ma da aka yi ta wasu jihohin, in muna zanne lahiya duk ta ishe mu, sai dai a zo jihar Zamfara a ɗauka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da amincin mu kamar irin yadda muke da, a dawo a yi noma, a ci a ƙoshi, kuma a sai a yi sufuri a je sassa na jihohi daban-daban.
Abin da na manta, mai girma ciyaman, ban tambaya ba, kasancewa ita ƙungiya ire-iren wannan, za ka ga idan aka yi canjin gwamnati ana samun rikici. Ban sani ba ko wannan ƙungiyar kuna fama da irin wannan koko dai ba ku da al'amuran siyasa ciki, siyasa ba ta shigo ba ciki.
To gaskiya wannan tambaya, mu ƙungiyar 'yan hatsi ba ta cikin wannan tsarin na canjin gwamnati, a zo a ce don an canza gwamnati an canza shugabanni a zo a tada har sai an canza ciyaman ko wane ne. A'a, ƙungiyar 'yan hatsi ba ta taɓa wannan ba kuma ba za ta taɓa yi ba. Tana da membobi na gari da shugabanni na gari tun daga jiha har matakin local government har ƙananan hukumi 14, babu inda ake da wannan ƙalubale. Kai ba ƙungiyar 'yan hatsi ba, duk da ƙungiyar leburori wata take ƙarƙashin mu, ita ma ba mu yarda ta yi wannan tsarin ba na cewa dan an canza gwamnati sai an canza shugabanni. Gaskiya wannan muna nan zaka isko shugabannin mutum waɗanda an ka fara da su ne, sai dai da Allah wani an uzuri ko na manyanci ko na wani abu, to zaka isko kuma mutum ya ce ya aje, kuma a samu wani an ka yarda da shi a bashi. Amma dai siyasa ba ta sa a canza shugabancin shugaban 'yan haci gaskiya duk faɗin jihar Zamfara.
To muna godiya, mai girma ciyaman, bisa ga wannan lokaci da ka bamu, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma ka saurare mu ba don komai ba don ilmantar da mutane da kuma faɗakar da su akan wannan kasuwa da kuma irin gudunmuwar da kuke bayarwa da kuma taimakon da kuke yi ga membobinku. Muna godiya.
Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bahsan TV.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV.
Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta: Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yada ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu.
Bahsan TV,